A gurguje shawarwarin da zan bayar ga su nan kamar haka. Na farko, ina jan hankalin yan uwa mahajjata da duk wanda Allah Maɗaukaki ya hore masa, ya kaddara masa yana cikin waɗanda za su je su sauke wannan ibada, sawa'un yanzu zai je sauke farali ko kuma zai ƙara komawa saboda girman ladan da ke tattare da wannan ibada ɗin.
Na'am.
So na farko, ya gode wa Allah Maɗaukakin sarki, don wannan ƙa'ida ce a rayuwa.
Gaskiya.
Duk ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka, ka sani cewar shi ne ya maka.
Na'am.
Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da ta same ka, Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ka sani fa daga gare shi ne.
Allahu akbar.
To wala idh ta'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum.
Na'am.
Kuma Allah Maɗaukakin sai ba mu wata ka'ida game da mu'amala da irin abubuwa na ni'imomi da yake mana. Me wannan ka'idar? Shine idan ya baka, to ka gode masa.
Allahu akbar.
Kowace ni'ima da irin yadda ya kamata a godewa. Wata zaka gani da baki ne kadai, wata da baki ne da kuma aiki, shine godiyar.
Na'am.
So ya kamata mu kalli wannan ni'ima da Allah Maɗaukaki ya yi wa dukkan alhazai.
Na'am.
Alhajin da ya samu damar sukuni, ya samu, sawa'un shi ya biya da kuɗinsa ko aka biya masa, zai je sauke wannan, sani cewar ni'ima ce. Akwai miliyoyin mutane, ba ma dubu ba wai dubunnai ba, miliyoyin mutane suna nan suna buri ko suna kukan zuci irin wannan lokaci.
Na'am.
Suna ji an fara programs akan harkar hajji, sai an fara motsa maganar tafiyar aikin hajji, zaka ji zukatansu suna kuka a cikin zuci, suna buri, suna shauƙi, ina ma a ce su ne suka samu wannan dama na su je su sauke wannan farali.
Na'am.
So don haka gaskiya ina jan hankalinmu akan mu kada mu manta, kada murna da ɗauki ya mantar da mu godiya ga Allah Maɗaukakin sarki bisa wannan ni'ima. Domin shine idan aka gode ɗin, sai ya kiyaye mana wannan ni'imar, a je aikin hajjin lami lafiya, ya karɓe shi, kuma ya ƙara mana daga falalarsa. Me ya ƙara? Sai ya buɗe maka hanya, kuma shikenan kai ta zuwa ƙasa mai tsarki kana yin ibada, wanda babu wanda baya son wannan abu. Abu na biyu da bayan wannan shine mu yi guziri.
Na'am. Na'am.
Guzirin nan kala-kala ne. Ibadar aikin hajji tana buƙatar guziri ta ɓangarori da yawa. Guziri na farko da nake ba da shawara Alhaji ko hajiya ko duk wani maniyyaci ya yi shine guziri na tsoron Allah. Abu na farko kenan. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi az-zadi taqwa. Allah wanda sarki yake faɗa, yana magana akan maganar kuma harkar hajjin ne, yake magana akan cewar ku yi guziri.
Ƙwarai.
Duk wani wanda ya samu dama zai je ibadar aikin hajji, Allah ce to ka yi guziri.
Na'am.
Za ka iya cewa to wani irin guziri, me zan ɗauka, me kaza? Duk dai guziri a Hausance an san abu ne za ka tattale shi saboda buƙatuwarka ga wannan abin a halin da za ka yi bulaguro ko za ka samu kanka a wani guri wanda ya kasance za ka buƙaci wannan abu. To fiyayyen abin da za a yi guzirin, sai Allah ya haska mana, sai ya gaya mana shi.
Gaskiya.
Ya ce menene shi? Wa tazawwadu fa inna khayra zadi, ya ce me? At-taqwa, shine jin tsoron Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Tafiyar ibadar aikin haji tafiya ce da abubuwa da yawa sukan iya giftowa, wanda babu abin da zai maka shamaki da wannan abu in ba tsoron Allah madaukakin sarki ba. Duk wanda ya je ibadar ya zai fahimci haka, kuma zai gane abin da Allah maɗaukaki yake nufi da wannan wasicin da ya yi akan cewa lallai mu yi guziri na jin tsoronsa. Da haka yana da kyau Alhaji da hajiya mu mai da hankali akan wannan abin. Ibadar aikin haji ba ibada bace ta wasa, ibada ce mai girman gaske. Tana ɗaya daga cikin sha'airullah, wanda kiyaye su kiyaye alfarma ce ta addinin musulunci. Abubuwa ne suke tattare da wannan abu. Da guzurin takawa, ina kira gare mu lalle mu tattale shi. In muna ma da shi to mu ƙara akan ibadar aikin hajji. Jin tsoron Allah, mu kauce wa dukkan abin da ya saba wa umarninsa, mu yi duk abin da ya umarce mu da shi. Saboda ibada ce tana da wahala. Sai an zo wani guri a ce maka a'a, ba yadda ka ga dama za ka yi ba.
Akwai koyarwa.
Yawwa.
Allahu akbar. Na'am.
Allah ga yadda ya ce ai, ga yadda yake so ai. Manzo sallam ya sanar da mu cewar abu kaza haka za ka yi shi, haka Allah yake so ka yi shi.
Da
So dole ne sai ka yi haƙuri, ka zage dantse gurin bin wannan abin, ka bi umarnin Allah da manzansa a halin da kake cikin wannan tafiya, ka kauce wa dukkan abin da zai saba wa Allah da manzansa a cikin wannan. Wannan shine a taƙaice magana takawa din da ake nan. Ba lokacin da za mu tsaya mu kalailece magana akai, amma dai a tunkule duk wanda aka ce masa takawa zai iya haskowa, zai iya hararowa ta wannan. Abu na biyu da nake jan hankalin mu akan shi, nake ba da shawara na guziri da zami bayan na takawa, kuma yana da alaka shi ma da wannan din, shine ikhlasi.
Na'am.
Duk cikin ibadoji da ake, kowace ana so kai ikhlasi. Ka Ka tsabtace niyyarka, ka tsarkake niyyarka, ka yi wannan ibada, ka nufi Allah madaukakin sarki kadai da wannan ibadar. A kowace ibada, duk aikin da mutum zai, duk wani motsi da mutum musulmi zai yi a rayuwarsa ta ibada, ana so ya kasance ya siffanta da wannan siffa, ya sanya Allah madaukakin sarki a cikin zuciyarsa, ya zai kasance Allah ya nufa da wannan aikin ba wani ba, ya zamo babu rabon wani kakaf kowane ne shi a duniyan nan a cikin wannan aiki da zai yi, saboda aiki ne na Allah, aiki ne da Allah ne ya ce aje aje a yi shi, kuma shi kadai ake yi wa wannan ibadar, ba wani ba. Haka yana da matuƙar muhimmanci gaskiya mu tattali guziri na jin tsoron Allah.
Na'am malam.
Ibadar aikin hajji akwai abubuwa da yawa da suke shigo ta wanda suke cin karo da wannan abu. Riya tana iya shigowa ciki, sum'a tana iya shigowa ciki, saboda duk wani motsi da za ka yi za ga motsi ne wanda wani zai so, eh ya kamata in yi kaza.
Gaskiya ne.
So ya kamata mu ji tsoron Allah na alhazai a kiyaye duk wani aiki da za ka yi shi a cikin ibada ka ta aikin hajji da zai iya jawo maka riya, ya kasance ka yi wannan ibadar amma ka yi ta ne don wani abu, don wani kai, don a yaba maka, don a ce ma Alhaji ko don a ce miki hajiya. To sani cewa wallahi akwai matsala a wannan ibadar. Haka sum'a, ka je ka yi abu ka zo ka ringa gaya mutane ai na yi, ai ni yanzu na zama Alhaji, ai ni kaza, ai ni kaza, ai ni kaza. Ko ka yi saboda ka ce yanzu na huce gori, abokai duk sun je aikin an zo mun zauna a majalisa ai ta hira guri, ya lokacin Alhaji wani, ya lokacin da muka je Arfa ɗin nan kuwa, ai an yi kaza, ai karin ana ta sayar maka da wani tsimi da shauki, kai ma ka ce ni ma wallahi sai na tara kuɗi duk abu saboda ma a daina mun wannan abu.
Ƙwarai.
Ko sabgan mata, ni wallahi sai na zama hajiya, wance da wance da suka je haka za a zo a yi ta zauna ana mun habaici, ana jefa mun magana da sauransu. So ya kamata ibadar ta fi ƙarfin ka tsaya ka ringa kallon waɗannan abubuwa.
A yi ta don Allah kawai.
Ka yi ta saboda Allah maɗaukakin sarki, ka nufi Allah da wannan ibadar taka.
Allahu akbar.
Ibada ce fa da ka duba ka gani wahala ta jiki akwai ta a tattare da wannan tafiya ce, duk girman ka ko duk matsayin ka akwai gurin da ka je wallahi ibada aikin haji sai ka dan taka, sai ka dan taba wani abu wanda zaka ga cewa akwai nau'i na dan ka dan jijiki haka da sauransu.
Tabbas.
Kuma wannan maksud ne, an yi maka haka ne domin ka ƙara ɗayanta Allah Maɗaukakin sarki, kasancewar Allah kaɗai shine ya isa, shine ya kai a yi masa irin wannan abun, kai bawa ne na Allah, ka miƙa wuya da Allah. Wannan shine ma'anar cikakken ma'ana ta musulunci din, al-islam, al-istislamu lillah, miƙa wuya kaco kam ga Allah Maɗaukakin sarki, sai yadda aka yi da kai.
Na'am.
Ka je guri kaza, a aka ce to bayan nan gurin ka, bayan wannan kashi gari ka wannan rana ka tashi ka tafi guri kaza, da guri kaza a ce ma ka tashi ka tafi. Ai wannan ne ke nuna maka cikakken kai mai biyayya ya ga Allah din ne. So da haka ya kamata wannan ibada tana da wannan kimar gaskiya, mai ƙoƙari mu kaucewa irin wannan.
Gaskiya ne.
Shi sa da yawa wasu cikin malamai, musamman mazhaban Malikiya da ma ragowar malamai, za ga ko saka haƙorin nan wasu suna gani cewar makaruhi ne, aƙalla hukuncin da zaka iya bashi kenan.
Wai.
Ma haƙori da zaka alhazai suna ta rububi ne, wasu ana zuwa garin Madina ko Maka, barkon abu na su fara ba magana ina harami ba, wasu fa ba gaba ɗaya ba, yana zuwa za su fara tambaya ne musamman ina za a samu haƙori, sai ka rasa kamar ibadar kamar gaba ɗayanta akan haƙori ce ta ƙare, wanda kuma galibi haƙorin nan ya danganta da tsarkin niyyar kowa, ba za mu shiga niyoyin mutane ba, suna cikin suka Allah mana sai shi ne ya bar wasu kan sani.
Na'am. Eh, na'am, na'am. Eh. Mutane ba.
Amma wani abun gaskiya harkar haƙorin nan akwai matsala, ba kowa zai iya daurewa ya sa haƙorin nan bai zo ya ringa rufe bakinsa.
Na'am malam.
Ana zuwa aka zo ko an zo yau abin da ma bai kai a dariya za a buɗe wani za ga saboda tsaba zaƙewa har biyu za a sa a nan gefe a sa, in an yi dariya ta nan ɓangaren a gani, in an yi dariya ta nan ɓangaren, to kaga ba buƙata gaskiya ka wannan duk abubuwa ne wanda dai
Eh, abin da bai kai a dara ba zai ɗan dara a gani. Za a sa ƙwarai da gefe za a gani. Gaskiya ne, na'am. A yi ta yi, a yi fatan Allah ya karɓa kawai shi ne basira, na'am.
Allahu alam. Bal insanu ala nafsihi basira. In kasancewar duk in ka sa din ma, in mace ta sa din za ta yi ado ma mijinta ne ko za ta wannan, kuma ba zai taba imani ta ba, zai taba aikin ta ba, ta san tana da wannan ƙarfin imani da wannan ƙarfin ikhlasin, shikenan. Amma in mutum sai yana da wannan raunin, tsakani da Allah ya haƙura ya bar shi. Musamman maza ma za gani suna sa na wannan azurfa.
Na'am.
So ka gani mutum da shi ya bar wa kansa sani. Da mutum ya zo shedan ba rago ba ne gaskiya irin waɗannan abubuwa. Duk yadda kai wannan din za a yi ta faɗa ne da shi, ya kada ka wata rana, wani ka kada shi, haka dai za a yi ta. Wannan isa mu dai gaskiya magana ikhlasin nan abu ne mai matuƙar muhimmanci.
A kiyaye ikhlasi, na'am.
Mu ƙoƙarin kauce duk abin da zai ja mana riya da makamantansu. Guziri na uku da yake da matuƙar muhimmanci a wannan tafiya ta ibada ta aikin hajji shine guziri na ilimi na ita ibada da za a yi.
Na'am.
Da yawa daga cikin yan uwa za gani Allah ya sare musu, za su an biya musu ko sun biya, sai ka gani kwata-kwata babban damuwarsa shine zumuɗin a tafi kawai a je garin Makka ko a tafi Madina ko Makka.
Amma ibadar yaya ya kamata a ilmance a yi ta, a addinance, ba su sani ba. Wani abun takaici ne gaskiya. Kar a je a ta yin ibada ya zamo aikin baban giwa ake.
Na'am.
Manzo sallam ya nannaga mana abubuwa masu matuƙar muhimmanci a cikin ibada. Dole ne sai mun bi Manzo sallam Allah madaukakin sarki yake karɓar ibada.
Ƙwarai.
Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada.
Ya hada.
Al'amalu salih a nan gun malamai suka yi ijma'i akan cewar shine mutaba'atu sunna, kamar Manzo sallam yadda Manzo sallam ya tsara wannan aikin, ya zo ya ce ga yadda za a yi, haka za ka yi shi. Manzo sallam kuma ya koyar da dukkan abubuwan nan gaba ki su.
Ƙwarai.
Bai koma ga Allah ba, babu wata ibada da bai koya mana yadda za mu yi ta ba.
Ya ce musu. Tabbas.
Musamman aikin hajji haka ya ringa nan ga sahabbai.
Ƙwarai.
Every step da suka yi, duk taku da suka yi zai ce musu khuzu anni manasikakum.
Ƙwarai.
Ku koyi aikin hajji, ku kalle yadda na yi ɗin nan haka za ku yi shi.
Allahu akbar.
Haka ya ringa yi duk inda aka je, wani duk taki aka je zai gaya musu. Zai juyo ce musu khudhu anni manasikakum. Ku kalli yadda na yi aikin hajji na ku yi ibadan nan irin yadda na yi.
Allahu akbar. Na'am.
So kaga duk manzo sallam ya riga ya gama baje mana abubuwan. Malamai sun zo sun ta bayanin nan.
Na'am.
To kaga gaskiya ba mu da wata hujja akan kuma mu je mu ringa yin ibadar aikin hajji cikin jahilci. Wanda za ka yi takaici ka je ka ga irin waɗannan abubuwa. Mutum ya je ɓantaro abubuwan da ma kusan rusa masa aikin hajjin za su yi.
Gaskiya ne. Kai.
Sai bayan ya gama, sai bayan ma an gama aikin hajjin tukunna sannan ya zo ya same ka yana tambaya, yana neman fatawa ya zai yi.
Ya zai wai.
Kaga duk bai kamata a ce a shiga wannan ba. Wasu za ka gani duk ba za a yawwa.
Inda da ilimin duka. Na'am.
Kuma wasu za ka gani alhamdulillah wasu hukumomi na alhazai a matakin jihohi gaskiya suna ƙoƙari yin bita, ya an samu guraren bita, an yi kaza, an yi kaza.
Gaskiya ne. Sun samar da wajen bita da sau.
Amma Allah sai ga wasu galibi alhazan ba sa zuwa wasu.
Sosai.
Wai yana ga ƙauyanci ne.
A ce kamar shi ya je wajen bita kar a gane bai iya ba.
Ya ringa ce maka eh ai shi yawwa kamar ya ce wanda kuma babu ba. Kaga wannan shine ainihin cikakken bagidaje. Cikakken bagidaje kenan. Ka je ibadar da tana buƙatar ilimi kuma kai ki faɗi da jin kai ya hana ka ka je ka nemi ilimin wannan ibadar.
Na'am. Wannan ibadar.
Haka wannan ba ai cikakken kana neman bagidaje. Wannan shi ne cikakken shi.
Gaskiya ne.
Zuwan ka ɗin ka je ka koyi wani abu ba shine ne gidadanci ba, wayewa ce wannan abu.
Tabbas. Ƙwarai.
Duk abin da baka sani ba a rayuwa ka je ka koye shi ka nemi ilimin sa, wannan ita ce cikakken wayewa.
Gaskiya ne.
Amma baka san abu ka zauna da jahilcin abun kana gani cewa kai yanzu ka fi ƙarfin ka je kai kaza, ai ni yanzu kamar yadda nake da matsayi kaza a zo a ce ina so gaskiya wannan akwai kuskure a cikin shi. Gaskiya alhamdulillah yanzu ba wata hujja gaskiya da Allah di wata hujja akan maganar jahilci akan harkar ilimi. Mu dai a nan arewacin Najeriya alhamdulillah Allah gaskiya ya tsayar mana da hujja.
Alhamdulillah.
Ga malamai nan tun sun batsa kowane gari masha Allah ga sanan kuma suna yin abin da ya dace. So gaskiyar lamari ina jan hankalin
Gaskiya ne. Alhazai su yi guzurin ilimin aikin hajji.
alhazai akan gaskiya a ilimi mai matuƙar yana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
In ma mutum ya karasa ƙasar Saudiya ne to ya ji wannan faɗakarwa ko kuma aka tunatar da shi, to a can ɗin ma alhamdulillah akwai malamai suna nan su ma.
Gaskiya ne.
Ya nemi malamai na bita da harshensa na Hausa, in Bahaushe ne, in akwai, in Bafulatani ne akwai, in Bayarabe ne akwai, Yarbawa, duk kusan ƙabilu manyan nan na wannan duk an ɗebi malamai.
Na'am.
Hukumar aikin hajji ta ƙasa Allah ya saka musu da alkhairi, akwai tim na ulama da suka yi sama da malamai 200 da wani abu an kai su za su je su yi, wasu sun tafi wasu kuma suna kan hanya za su je su ba da gudunmawa a irin wannan ibada.
Amin, amin. Na'am. Masha Allah. Na'am.
Abu na gaba da wanda yake da matuƙar muhimmanci da nake ba da shawara a lalle lalle ai guzurinsa shine guzurin haƙuri.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Haƙuri ibada ce da sai ka shiga ta tukunna za ka ga lalle tabbas ibada ce take tsananin buƙatar haƙuri.
Gaskiya ne.
Haƙuri akan bin umarni da dokokin Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
Haƙuri akan kamewa game da soye-soyen rayukanka.
Na'am.
Haƙuri akan ita karan kanta tsayawa ka yi ibadar yadda ya dace.
Gaskiya
Dan da yawa za ka gani wasu in aka taho ɗin nan aka gaji wallahi sai wa haƙurinsa sai ya ƙare.
ne. Sarki, Allah sarki.
An tafi mina, an yi kwanan Mina, an dawo an wuce Arafa, an gama Arafa, an gama abin da aka gama, an da Muzdalifa, ya zo ya kwana neman Muzdalifan nan, neman inda ba za ka kwana kake, ka samu gurin gashi nan turɓaya ce, ƙasa ce, sai dai ka je ka nemi kwali.
An gangaro Muzdalifa an
Duk girman ka duk matsayin ka za a zo wani zubin kwalin nan kana neman sa ma babu shi, kokawa kuke kuka gan shi, ba kokawa ta doke doke ba, sauri sauri kuke rige rige kuke yi ka je ka ɗauka shi, saboda a ɗan samu inda za a wannan.
Tabbas. Ga ɗauka a samu a ɗan dai. Ana yi ma kuma ana tunanin a ɗan tsinci tsakuwanni saboda za a yi sammakon jifa, duk dai ga su nan ba.
Ana yauwa so gashi so haka za ka gani ka wuce ka ga gwamna na a shimfiɗe da ana tsallake wannan ya taka wancan, wannan ya wuce wannan, haka duk.
Na'am.
So wani sai in baka yi haƙuri ba irin wannan yanayi sai ka to wai ni ya za a yi duk matsayina, ina sanata, ina gwamna, ina kaza, ina malam wani, amma a zo a ce nan zan zo in wani sai ce ma ba zai ba kawai.
Gaskiya ne. Ayyo, ayyo.
Sannan.
Shi ya sai ya wuce. Wanda ba shi da wani uzuri da zai bar kwanan Mina, kwanan Muzdalifa.
Mm. Kana Muzdalifa. Na'am.
So irin waɗannan sai ka gani an gama ɗin ya kwanan rana, ga safiya ta yi, ga kaza, ga rana, ga jikinsa duk ya yi gumi, jikinsa ya canza, ya yi wani ya yi futu-futu.
Mm. Mm.
Sannan a taho kuma Mina za a zo a yi jifa.
Gaskiya ne. Mm. Ƙwarai.
Shi ma haka za a taho a tako galibi tun da hanyoyi ne ga cunkoso, motoci ba za su iya bi ba.
Mm. Na'am. Sannan ba iya 'yan ƙasar ka kaɗai ba ne, duniya ce kusan kowa akwai.
Sai ba iyayen ƙasar ka, duniya ce gaba ki ɗaya malam, duniya ce, duniya ce.
Na'am. Subhanallah. Na'am.
Don haka gashi nan, to in ba haƙurin ya kai haƙuri ba gaskiya sai ya ga sai ya bar wasu abubuwan da ya kamata a ce ya tsaya ya yi su, wanda kuma za su iya taɓa ita ingancin ibadar tasa ko kuma cikarta da makamantansu.
Mm. An yi su. Aikin ibada. Na'am.
Sannan kuma dole ne mutum sai ya yi haƙuri. Shawarar da nake ƙara na mu yi guziri na abin hannu.
Mm. Mm.
Kar mutum ya tafi biya masa akai ko kaza akai, ya je ya san ya je ba shi da abin da zai riƙe a hannunsa na cin abinci ko na buƙatunsa da yau da gobe. Addinin musulunci bai da dabara ba, bai da ka je ka miƙa hannunka ba, ƙasƙanci ne.
Na'am. Mm.
To ya kamata mutum ya tanadi abin shi. Ita kanta sharaɗin ma wajabcin ibadar aikin hajji ga ɗan adam aka ce liman istata'a ilaihi sabila, istita'a, ya zama kana da cikakkiyar dama a karan kanka, dama ta lafiya, dama ta wadata, dama ta abin da zaka bar wa iyali.
Ƙwarai tabbas. Mm. Mm. Iyali ƙwarai. Na'am.
Dan baiwa addini bai baka dama ka tafi hajji ba ka tozarta iyalinka.
Mm.
Wanda wannan shine wajibinka na farko tukunna.
Gaskiya ne.
So duk mutum da iya Allah ya sa ya ammana waɗannan abubuwa, ya tanade su, yana da su, to kuma ya nemi guziri da zai rayu.
Mm. Guziri. Mm. Na'am.
Kar ya ce ai yanzu alhamdulillah, duk da alhamdulillah hukumar alhazai sun yi tsare-tsare na magana ciyar da abinci, ana ba da abinci da safe da daddare, saboda da rana galibi alhazai suna harami.
Mm. Masha Allah.
In aka zo aka ce za a yi ma abincin da rana babu fiƙo a ciki, ba kowa ya zai iya dawowa, wani yana ɗan tazara gidansa a daga Makka wannan.
Mm. Eh, gaskiya ne. Mm.
So saboda wannan sai aka ɗauke wannan ɗin. So wannan tunda kwanukan suna akan ɗan ja 'yan satuttuka, to wani ƙarshe sai ya gan shi ya je ya buge da bara da makamantansu.
Mm. Subhanallah.
So wannan shi ma ya kamata mutum ya yi guziri, ya lissafa kwanukan da yake tunani, kwana 30, 30 da kaza, zuwa dai galibi ya tambayi waɗanda galibi na kusa da shi ko kuma ta hanyar da ya bi ɗin kwana nawa ne akan iya wannan, ya nemi guzirin wannan abin domin ya kiyaye kansa zubar da kimarsa, zubar da mutuncinsa na barace-barace da zuwa bin layin cin sabil da turereniya da makamantan irin waɗannan abubuwa akan neman abin da mutum zai yi wannan.
Mm. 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 Mm.
So wannan ga yana da wannan gaba tana ɗaya daga cikin abin da gaskiya ya kamata a ce alhazai su ma su lura da ita sosai, saboda guziri ne da mai matuƙar muhimmanci da zai taimaka mana a cikin wannan.
Mm. Na'am.
Abu na gaba da nake ba mu shawara a gurguje, mai ƙoƙari mu amfana da darussan da suke cikin ibadar aikin hajji.
Mm. Na'am.
Malam Umar, aikin hajji darussa ne jibgi a cikinsu wanda ya kamata a ce gaskiya kowannen mu ya amfana da su.
Na'am. Mm.
Babban darasi da nake jan hankali akan shi kuma nake nan nagawa, mu koyi babbar darasi na farko a cikin ibadar aikin hajji shine tabbatar da kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki a cikin shi, tauhidi da aƙida.
Mhm. Mhm. Na'am. Mm.
Aikin hajji za kusan in ka ce gaba ɗayansa tauhidi da aƙida ne, ba kai kuskure ba.
Mm. Na'am.
So duk motsinka a ibadar za ga wani abu ne da yake da alaƙa da aƙida.
Mm. Gaskiya ne.
Kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da tabbatar da shi kaɗai ya cancanta a bauta masa.
Mm.
Ka kalli talbiya, ta ce farkon abin da Alhaji yanzu zai je aikin umara ko za a tafi ran 8 ga wata zai tafi Mina, za a fara aikin haji, farkon abin da zai fara shine labbaik Allahumma ko gab ɗinta ka kalle ta ka gani, aƙida ce, tauhidi ne gaba ɗaya, kaɗai ta Allah ne.
Na'am. Ƙwarai. Mm. Mm. Na'am, ƙwarai tabbas. Mm. Labbaik Allahumma labbaik. Ƙwarai. Mm.
Labbaik Allahumma labbaik, shaidawa fa kake ya Ubangiji ina shelanta maka cewar na amsa kiranka, zan bauta maka kai kai kaɗai, baka da abokin tarayya.
Na'am.
Labbaik la sharika laka labbaik, ya Ubangiji na amsa kiranka, ba ka da wani abokin tarayya, na tabbatar da wannan abin. Innal hamda, dukkan wani godiya da kirari da ko ba wanda ya cancanta a yi masa shi a duniyan nan in ba kai ba ya Allah. Wan ni'mata, dukkan wata ni'ima a duniyan nan babu wanda yake bayar da ita ko ya kamata a jingina masa wannan ni'imar in ba kai ba ya Allah.
Allahu akbar.
Laka wal mulk, sana duk wani mulki babu wani mai mulki da ya kai ka zama cikakken mai mulki da iko a duk duniyar nan gabaki ɗaya. Tauhidi ce.
Tabbas.
Isa a wata riwayar ta hadithi, ta hadisu Jabir, wanda ya rawaito doguwar tafiyar da Manzo sallallahu alaihi tun daga fitarsa garin Madina har da wasu aikin hajji.
Mm. Mm. Madina.
Hadisu Jabir hadisi ne dogo ma.
Masha Allah. Ya siffanta mana da manzo sallallahu alaihi aikin hajji gabaki ɗaya. Ɗaya daga cikin riwayar da Sayyidina Jabir yake rawaito mana, manzo sallallahu da ya zo zai yi harama, zai faɗi talbiya, sai ce a halla bit tauhidi.
Allahu akbar. Eh, ƙwarai. Tabbas na
Kaga sai ka magana talbiyar nan gabaki ɗayanta mene? A wancan riwayar kaga sai aka don ka fahimci muhimmancinta.
Tauhidi. Mm.
Da tauhidi ake rufewa ko da tauhidi ake rufe wannan ɗin.
Mm. Ake buɗewa. Na'am, na'am. Ake buɗewa da rufe.
So kaga a nan gurin ya kamata ka fahimci tun akan talbiya farko tukunna.
Na'am. Mm. Mm. Ƙwarai.
Ka tafi maganar harkar in aka shigo garin Makka, za a ibada ta farko da kana shiga garin Makka shine dawafi.
Ƙwarai. Shi ma dai.
Dawafin nan gabaki ɗayansa magana ce ta tauhidi, kaɗai ta Allah ne.
Mm.
Ba wanda zaka je wannan gurin ka je kana bautawa wani koma bayan Allah.
Mm. Babu.
Dawafin da zaka yi gabaki ɗayansu nan, aha,
Ɗaki ne ya ce ɗakinsa ne, kuma ya ce ma wannan wala ya tawful baitul atiq. Dan haka mm.
to ban ai ga ma aya can, wa iz bawwa'na li Ibrahima makan baiti alla tushrik bi me shay'a, magana ake yi akan wannan.
Makan albaiti alla tushrik bi shay'a. Mm. Tabbas, tabbas.
Wa tahhir baiti lit ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud, magana ce ta aqida a shi karan kansa dawafin.
Baiti ta'ifina. Mm. Ruka'i sujud. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Sannan in ka gama dawafin, abin da za ka je ka yi na sallah a bayan muqamu Ibrahim, shi karan kansa magana ce ta tauhidi.
Maqam Ibrahim. Na'am. Ƙwarai.
In ka karanta Fatiha wanda cike take da tauhidi ga baki ɗayanta ita ma, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, duk wannan tabbatar da Allah tauhidi ne.
Mm. Mm.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ƙara tabbatar masa da wannan ne.
Baini wa baina abdi wala abdi masa. Na'am.
To haka gaba ɗayan ta Fatihar ka kalle ta tauhidi ce.
Mm.
Sannan kuma aka ce to kuma ka ƙara goyawa da wani abu don ka ƙara tabbatar da ɗayan ta Allah a cikin wannan abu, shi ne karanta qul ya ayyuhal kafiruna. Sura ce take nuna shela na cewar kayi baran-baran, babu kai babu bautar wani a duniyar nan in ba Allah madaukakin sarki ba.
Mm. Allahu akbar. Allahu akbar.
Raka'a ta biyu aka ce ka zo ka ƙara maimaita wannan ita Fatihar, sannan kuma ka ƙara binta da me?
Mm.
Qul huwallahu ahad, wanda tauhidi ce gabaki ɗayanta, tabbatar da Allah ne cikan mulkinsa da ikonsa da kuma cewar shi kaɗai ya cancanta a bauta masa.
Mm. Ƙwarai, tabbas. Da kaɗaitaka. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
To kaga fa wannan sallah kenan. Ka tafi Safa da Marwa, kana tafiya Safa, abin da aka ce ka fara faɗa ƙara tabbatar da tauhidin ne.
Mm. Ƙwarai.
Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima.
Mm.
Kasancewa ta sha'airullah ne, magana ce ta mai tauhidi, girka maka tauhidi ake a cikin zuciyarka.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Wani fa lokacin da ka tsinkaye ta ne ka fara hangenta.
Ƙwarai.
Masu sallam kuma ya ce kana hawa dutsen Safa ka juyo ka kalli alƙibla, ka ƙara fusata, ka fara ƙara fuskantar Allah da zuciyarka.
Mm. Mm. Mm.
Ka yi me? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kalmar tauhidi ce wannan.
Ƙwarai.
Ka faɗe ta sau uku kuma dan ka ƙara tabbatar da wannan ɗin.
Mm. Mm.
Sannan ka ƙara da la ilaha illallah wahdahu
Mm. Sarauta.
anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu.
Mm.
Wannan jerin gwano na waɗannan jumloli gabaki ɗayansa duk tauhidi ne. Aka ce ka maimaita wannan sau uku don ka ƙara jin abin a ranka.
Allahu akbar. Mm.
Haka lokacin da ka zo za ka yi tafiya tsakanin Safa da Marwa,
Mm. Allahu
kana tahowa daga wannan dutsen na Safa za ka zo gurin Marwa, kana da fatan Marwa.
Mm.
Addu'o'i aka ce gashi nan ka yi su mutlaka, zikirin Ubangiji ne, tauhidi ne, ambatan Allah, aƙida ce.
Allahu. Mm. Na'am. Ƙwarai.
Irin wannan ba wani wanda za ka je ka ambata sai Allah.
Mm. Sai Allah. Allah.
Addu'o'in da za ka yi tabbatarwa da Allah shi kaɗai ya cancanta ka wannan ne.
Allahu akbar. Mm.
So haka za ka je ka yi ka dawo. Idan ka zo maka aka zo maganar tafiya harkar hajji in ya shiga ran 8 ga wata tauhid, yawa yau tauhidin shi za ka fara da shi.
Mm. Daga ranar tarwiya. Na'am. Mm. Mm. Allahu akbar.
Labbaik Allahumma hajjan, ya Allah na amsa kiran ka zan yi aikin hajji kuma gare ka zan yi shi kadai, kai kai kadai.
Mm. Mm.
Haka za ka zo ka tafi Mina a zauna wannan ayi kwanuka ne masu falala masu girma, ambatan Allah ake yi a ciki, ba lokaci wani na hira, ba lokaci wani na harkokin kasuwanci da siyasa, duk ka watsar da waɗannan abubuwan.
Mm.
Kwanuka ne takaitattu masu albarka kuma yanzu za su ƙare.
Na'am. Ƙwarai, tabbas.
Shi aka ce gashi nan ka zo ka zauna a gurin kawai don ka tabbatar wa da Allah shi ne ya isa, shi ne buwayayye. Kawai ka zo ka zauna a wannan gurin, zama ake so kawai ka yi ka ci gaba da bautar ubangijin a nan ba a garin Makka ba.
Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
Tauhidin ne shi ma nan gurin. Rana 9 ga wata, yawmul hajjal akbar kenan, wanda ranar tauhidi ce gabaki ɗayanta.
Na'am. 9 ga wata da a yi a kama. Allahu akbar. Allahu akbar. Mm.
Sai da Aisha aka tambayi manzo sallam me wace irin addu'a ce tafi kowace, wani lafazi ne wanda in na faɗe shi ko shine shakundum.
Mm.
So da malam wani ɗaya daga cikin abin da za a gani mutane ranar Arfa kusan sai mutane su ɗumauce su ma rasa me za su yi.
Na'am. Eh, ƙwarai. Na'am.
Saboda falalar ranar da girmanta da sauransu.
Gaskiya ne. Ranar sosai. Na'am.
To ma sallan kaga sai ya gaya maka kalmar tauhidi ya fara. La ilaha illallah, ya ce wannan shine fiyayyen abin da na faɗa ni da annabawan da suka zo kafina. Afdal ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Na'am. Allahu akbar.
Tauhidi ce, tauhidi ce, kai ta faɗata.
Na'am.
Duk abin da kake nema na alkhairin duniya da lahira, Allah ya san zuciyarka, ka tabbatar masa da wannan abin, shi kuma ya ɗauki gabarar zai maka abin da kake nema ɗin da ƙari ma.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
To ka ganta magana tauhidi ce.
Ƙwarai tabbas.
A zo nan gurin ku fito in yamma ta yi, rana ta faɗi, na a tabbatar da cewar kai musayyar ne, ba ka da Allah shi ne ya yi ka ya kuma baka wannan duk wani umarnin nashi ne, ka tabbatar masa da shi ya cancanta, shi ya isan, kuma ka bin dole.
Kuma ka bin ga malam Madrus din cikin arfar daga mai kuɗi da talaka kowa ana son shi da wannan dai ihramin.
Kowa wannan ihramin ne, ba wani magana a waye kai, ai ba wannan magana.
Ba za ka ce a yau bari in sa kaza ko kuma bari in zaɓi kala kaza dan na fi son ta, babu.
Komai za ka saka ka je ka bar ma magana kala wannan kala ta wannan iyaka wannan kala ai fari shi ne abin da yafi, amma in akwai larura za ka iya sa kowane ba wannan ai saka wannan din ka cire
Ga iyaka nan, ga iyaka da aka nan. To. Shi gyautan kanshi da kwarjalle yawwa ƙarfaɗe.
kwarjalle da gyauto kadai a matsayinka na namiji shi fa za ka safa da kai da shugaban ƙasar duniya ɗaya kuke a wannan ranar.
Na'am. Ba batun aska tara babban riga ko suit ko Allahu akbar.
Shi ba zai ce a ai ba zai yi ba, ba zai ba wannan maganar, ko ya ce ko babu wannan maganar.
Gyauto da kwarjalle.
Daidai da dan gajeren wando shot ni kan nan ko dan pant ba kai ba ce a kai tunda kai ne shugaba ko bai kamata ba ai ba wannan.
Babu shi. Na'am.
Kowa ta kan shi yake.
Allahu akbar.
Wata karamar alkiyama ce ake suranta mana fa.
Na'am. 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 Ga malam kuma sai aka shata ma haddan Arfa ake son shi ma ba wai kawai ka wuce ka yi ta ɗiban daji ko duwatsu ba.
Iyaka shi ma. To ai to wannan ƙara tabbatar maka da musulunci cin kenan.
Eh. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya maka sai inda aka tsayi da kai tukuna matsayinka na musulmi, miƙa wuya kawai za ka yi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ga nan daga nan zuwa nan gun nake so, nan gun ku tsaya a nan, kar ku fita daga nan.
Nan Allah ya ce nan yake na'am. Allahu akbar.
To dan ne za a ƙara tabbatar da kai ai ɗin musulmin ne na gari ba ɗan jabu ba.
Gaskiya ne.
To duk a gama wannan. Kuma wani iko Allah ya ce idan ma yamman ta yi,
Ba kar ku yi magariba nan.
magaribar ta yi, to kar ku yi sallah a nan, duk da muhimmancin sallah.
Eh, ku jinkirta.
Allah ya ce to ga inda kuma nake so ku je ku yi sallah can, ku tafi Muzdalifa.
Muzdalifa. Na'am.
Haka za a rankayo a taho ayari maza da mata, a zo a zauna.
Na'am.
Ibada ce ta Muzdalifa nan da wasu zaka suna kauce mata, amma ka tsaya ka kalle ta ka zauna ka ga mutane suna baccin nan cikin dare ka tashi, ko Allah ya sare ma ka tashi kana ganawa da Allah, ko kuma ka kasa baccin, dan akwai wanda zai je ba zai iya baccin ba.
Ba zai iya ba ƙwarai tabbas.
Kuna cikin baccin za a yi kanku
Wasu sun ɗan ɓace hanya, da ma zuga can.
da zuga da ma zuga ka kawai zaka gani an yi kanku ko gabaki ɗaya.
Wani ma in yayo sai da a shi fa wajen biyan buƙata kenan ya ba ban ɗakuna sai a cewa ta nan kuma mutanen ne zai keta ya kato ya teke ya keta farare keta baƙaƙe.
Babu haka zai keto keta su zai. To wani ba zai iya baccin ba, wani yana baccin za a tashe shi.
Na'am na'am.
To in ka zauna kana kallon wani abun kaɗai wannan ya ishe ka sai ka zubar da hawaye mala.
Allah sarki. Allahu akbar.
Fahimci cewar wannan kawai ya isa ka jinjina ka ƙara girmama Allah Allah maɗaukakin sarki.
Allahu Allahu akbar.
Na ga gama wannan sallar subahi kuma aka ce ku tsaya nan a mash'arul haram, ku ambaci Allah, wadhkuru aiwa inda al-mash'aril haram.
Ƙwarai. Wadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuru kama hadakum inda al-mash'ar al-harami.
Kaga shi ma magana ce ta tauhidi, ku ambaci Allah a wurin nan, zikirin Allah.
Ƙwarai. Allahu akbar.
Za ku yi addu'o'i a wurin nan, ku guri mai girma mai falala. Da mutane da yawa za gani sana sallar su bai suke tattare kayan sai su tafi. Sai ga 'yan mintan za su tsaya a nan mash'arul haram din ko yankin inda suka samu kansa, su tsaya su yi ibadoji, su ambaci Allah, su yi addu'o'insu na bukatunsu na duniya yau da gobe. Allah maɗaukaki zai musu.
Sai su ta gaggawa.
To ibadar Malam Umar saboda yanayin lokaci gabaki ɗayan ta je kusan tauhidi ce.
Subhanallah. Na'am.
Ya kamata gaskiya mu amfana da wannan darasin da suke ciki.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Da yawa za ka gani alhazai idan aka je ba a fiye amfana da wannan ba gaskiya. Darasi na biyu bayan maganar harkar tauhidi da aƙida da tabbatar da ita a cikin zakata shine darasin koya mana kyawawan halaye da ɗabi'u na gari, al-akhlaqul islamiyyah al-hasana.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Aikin hajji cike yake da wannan. Shi yasa ma Allah ya faɗa da ya zo yana magana akan aikin hajji, faman farada fihi al-hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj.
Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj.
Duk waɗannan wasu jerin gwano ne na wasu halayya. In ka kauce wa waɗancan abubuwan to za ka siffanta da waɗancan halaye na gari ɗin.
Ƙwarai.
Za ka ga abin da zai zo ya ɓata maka rai,
Ma ana son ka shanye ka shiga cikin wal kadhimin al ghaiza alo.
ka shanye. Wal kadhimin al-ghayz wal afina anin nas.
Allahu akbar.
Wani zai zo ya fusata ka, to sai ka tuno wal afina anin nas, sai ka yafe.
Anin nas. Sai ka haife mai cuta.
Za a zo kana zaune a zo a taka ka, Wani lokacin hankalinsa ya kau, ya yi can ba mata bai san yayi haka zai tattaka kai wuce ya buge maka kaya, ya maka bal da kaya.
Bai ma san bai ma su ba da gangan ba ne. Sannan bai ma jin yarenka balle ya baka haƙuri da lafuzza, a'a, sai dai ishara ko Na'am.
Babu, babu. Wani amma ya juyo ya ga yayin kenan, sai kai haƙuri.
Subhanallah. Mm.
Za a zo a fusata ka, ko a zo abin da kai ka san shi haka din ne, kai ne mai gaskiya, amma a zo a nemi kai ku yi ta jayayya. Abin da ya kamata a ce ku yi ta argument da kai da su, sai aka ce maka babu wani wala jidal fil hajj.
Eh.
So makaranta ce mai girman gaske, Malam Umar, wanda tsakani da Allah ba mu da lokacin da kusan za a zo a wannan. Sannan zai zo ya koya maka haƙuri da mu'amala da mutane. Za a zo haɗa ka ɗaki nan, kai kaɗai kake kwana ɗakin ka kaza, sai an ma kaza tun kafin kaza, tun yamma an kunna ma AC a ɗaki.
An kunna kaza ƙwarai.
Gida ma sha Allah yadda ka san ɗauko shi aka yi aka ajiye.
Mm.
Amma ibadar hakkin hajji za ta zo ta cakuɗa ku da wani.
Sarki.
Kai ne za ka zo da wayewa ta kana takama da wayewa, kana takama da kaza ɗinka, za zo haɗa ku da mutum bakwai takwas a ɗaki.
Mm. Ƙwarai.
Shi za ku yi sharing rumban ɗaki. Wani ba maki da karkara yake, bai ma taɓa ganin irin wannan tsarin na gurin ba wannan magana.
Balle lokaci ya iya flushing ko ya iya kaza ba, bai ma san su ba.
Wani ba ma akan abin flushing ɗin zai ba, ina yan rariya gefe da ake ɗan inda ruwa ake kora shi ake wanke, an wanke ban ɗaki, ruwa a tuntsira shi ɗan wannan.
Eh. Na'am, na'am, ƙwarai. Eh. Eh. Na'am.
So wannan abin zai je ya cire ya biya buƙatarsa a gurin dan shi wannan ɗan ƙaramin
Buƙatarsa. Eh. Abin da ake so ya ɗan tace ruwa kada irin eh.
ya tace. To in ya cire shin dan gurin ruwan da zai zirare ɗin nan dan fa ka dai gaba na wannan, to shi yana ga dan wannan saitin nan ne kawai saitin da ake so ka je ka so ba abin da ba sai je a nan gurin ya fi kama aha yawwa ta mutu gargajiya.
Eh. A biya buƙata a wajen saboda ya fi kama da ƙofa ta shadda ko ta masai. Na'am. Eh.
To sai ga kawai yawwa yawwa, to shi yana ga wani duk wani boko ne wanda duk wani bai san shi ba, wani tsoro ma tsoro ma ke ji, wani zai ma rasa ma to wannan ta ina zai hau, ta ina zai hau.
Maimakon sai an ɗan hau saman nan shi. Mm. Zai ji. Na'am. Randa ce, ƙaramar rijiya ce ko na'am.
To duk zaka ga wani zai yayi haka ka ga ban ɗaki, tun da yanzu yawanci galibi ɗakunan zaka gani sai a ban ɗakunan su suna jikin su ne a tace.
Subhanallah, subhanallah.
To wannan ga ɗaki duk ya canza yanayi gaba ɗaya da sauran ba shi ko a jikin shi.
Mm.
Sannan ka zo kana cikin bacci yanzu kana cikin bacci wani zai tashi shi yana so zai ko ya dawo daga harami ko ya dawo daga sabgar shi, biyun dare ukun dare kuna cikin bacci zai kukkunna muku wuta, ku bakwai shi kaɗai a ɗakin ba babu ruwansa.
Dole dai batun haƙurin nan dai. Mm. Ya kunna wuta. Oh.
So kaga abin baka koyi haƙuri ba wannan da dauriya da kuma rashin rena mutane.
Mm. Mm.
In ka samu wannan abin ka yi ƙoƙarin ka juya abin ta yadda zaka samu lada.
Kuma daga nan idan yawwa idan Alhaji ya dawo kuma ya maida abin tun da ya iya wayannan kwanakan kuma a cikin jama'ar da suka fita unguwar su yawa.
Koya musu waɗannan abubuwan. Ɗabi'arsa ce yau wato kawai shikenan. To ai makaranta kenan.
Allahu akbar. Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.